Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kamar daga sama na ji ya yi fakin gami da ɗage glass ɗin motar da suke tint. Ya sakar mana AC, a hankali na ji wata ni'ima da sanyi na shiga ta. Ajiyar zuciya na shiga saukewa a hankali a hankali ina mai jingina kaina da murfin motar tashi. Haɗe da rintse idanuna gam. Mene ne alaƙar ki da Yariman matasan? Na ji ya wurgo mini tambaya cikin bazata, ban ce da shi uffam ba, shi ma bai kuma cewa komai ba. Buɗe idanuna ne a hankali na aza su a kan Salim ɗin. Wasu abubuwa na ga suna yawo a cikin ƙwayar idanun nashi, kishi ne tattare da tarin tambayoyi a cikin idanun nashi. A hankali na janye idanun cikin ƙwarin gwiwar da ban san ina da ita ba, na shiga cewa, yayana ne, yayanki ta ina? Nauyi tambayar ta yi mini, beside ma ban taɓa tunanin irin tambayar ba daga gare shi. Ban da zarar ce mishi komai. Hakan ce ta sanya ni jan bakina na ɓame. Da nauyi ajiyar zuciya na ji ya saki sannan ya sake cewa, me yasa baki taɓa bani labarin shi ba? Anya hakan da kika yi ya yi daidai? Ashe ban kai matsayin da zan iya sanin komai da ya shafi rayuwarki ba? Maganganun shi sun yi min nauyi a zuciya, ga wani miki da ke taso mini can ƙasan zuciyata. Wani al'amari da na daɗe rabon da in ji shi a jinin jikina ya shiga taso mini. Ban san lokacin da na saki wani tsumammen kuka ba. Rufe fuskata na yi da dukkanin tafukan hannuwana ina mai sauke wayata bisa cinyata. Bai ce min ƙala ba kamar yadda bai yi yunƙurin hana ni ba. Bai san dalilin kukan ba. Ya bar ta ne ta yi ko da za ta samu sauƙin raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta. Na kai kusan minti 10 ina yi har sai da na gaji don kaina na daina. Tissue wadda ta ɗauki sanyin AC ɗin da ke cikin motar, gami da wani ni'imtaccen ƙamshin turare ya miƙo mini. Amsa na ina mai goge hawayen da ke fuskata, lokaci guda ina mai juyawa na kalle shi. Sannan na ce, ka yi haƙuri. Na tuno da wani abu ne, tabbas shi ɗin wannan yayana ne. Har yanzu dai ba wai ya gamsu ba ne. Kuma ko da ba komai tabbas akwai wata alaƙa tsakanin shi da ita. Duk da dai ba zai iya cewa ya karanci wani abu daga fuskar Yariman matasan ba. Kunna motar ya yi gami da janta. Fuskar nan tashi ta haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Yana da kishi, yana da matuƙar kishi. Matsalar ma a kan abin da yake so. Har bakin hanyar hostel ɗin ya ajiye ni, bai ce min ƙala ba, ni ma ban ce mishi ba. Na ɓalle murfin motar gami da ficewa. Har wayata tana faɗuwa ƙasa cikin motar ba tare da na kula ba. A matuƙar sanyaye na isa hostel ɗin namu, su Khadija babu tambayar duniyar da ba su yi mana ba. Amma ban kula su ba, har wayata da na kula ba ta tare da ni. Sai dai na san tana a motar Salim na baro ta. Daren dai a haka na yi shi cikin wani irin yanayi. Da na ƙulle idanuna sai fuskar ya Amin ɗin ta bayyana a cikin ƙwayar idanun nawa. Wai an ce ana sallama a waje. Hajjo da ke tsakar gida tana ta faman shara, yaro ya yi sallama. Ajiye tsintsiyar ta yi tana mai gyara ɗaurin zaninta. In ji waye? Ta maido ma yaron da ya shigo lokacin. Ni ma wallahi ban san shi ba, da dai ƙatuwar mota ya zo. Ya faɗa cikin son juyawa yana mai gyara 'yar tayar shi da niyyar ficewa. Jin haka ne da Hajjan ta yi sanya ta yi saurin tattare sharar ta juya cikin wani buhu da yake ajiye a gefe. Leƙawa ta yi ɗakin Umman Tawa. Gama shiryawarta kenan da nufin zuwa wata barka da aka ce an yi haihuwa nan bayan gidansu. Sanar da Umman Tawa ta yi, wai ga malamin su Hauwa'u nan ya zo yana waje. Umma ce ta amsa mata tana mai zura hijabin nata, gami da ficewa domin shigowa da shi. Turus, ta ja ta tsaya daga bakin ƙofar gidan. Murna da farin cikin ganin matar fal a cikin ranshi, sannan a hankali ya shiga takawa zuwa wajen da Umman Tawa take tsaye. Muhammadu, kai ne? Umman Tawa ta faɗa cikin son gaskata abin da idanunta suke nuna mata. Gani take yi kamar gizo idanun nata suke mata. Ni ne Umma, na same ku lafiya? Ya faɗa cikin girmamawa yana mai daidaita tsayuwar shi ɗan nesa kaɗan da inda Umman Tawa take tsaye. Shigo daga ciki mana.
Abin da ta faɗa kenan tana mai juyawa zuwa cikin gidan. A baya ya shiga binta har zuwa cikin gidan. Rana ta kawo tsakiya, hakan ce ta sanya babu inuwa ko kaɗan a tsakiyar gidan. Ɗakin da yake nata shi ta sake turawa tana mai ɗage labulen. Sannan ta shiga gami da shimfiɗa mishi tabarmar kaba. Shiga ya zauna yana mai tankwashe ƙafafun shi. Fita Umman ta yi da niyyar zuwa kiran Hajjo da ta riga ta koma ɗaki. Da kallo ya shiga bin ko'ina na ɗakin, wani irin tausayin su ne yake taso mishi. Can ƙasan zuciyar shi, me yasa suka zaɓi rayuwa a irin wannan halin? Ashe har musgunawar da ake yi musu a can sun gwammace su zauna a irin wannan yanayin. Dubi ɗakin fa, kalli gidan. Zuciyar shi ta ci gaba da yin zafi, tabbas ya zama wajibi ya cire su a wannan yanayin. Ya zama wajibi ya yi iyakar ƙoƙarin shi wajen ganin ya inganta rayuwarsu. Wannan haƙƙin shi ne, alƙawari ne kuma ya ɗauka. Har yanzu ji take yi kamar almara. Har yanzu ba ta gaskata Muhammad Al'amin ɗin ne zaune a ɗakin nata ba. Ta yaya aka yi ya gano inda suke? Ta ina ma ya san da wannan ƙauyen kuma har ya zo? To ko dai akwai wani ɓalli a labarin nata ya fita a duniya ne? Da haka ta ƙarasa ɗakin da Hajjan take ta sanar da ita ta yi baƙo ta zo su gaisa. Daga nan ta wuce ta ɗauko kwanon sha ta kandamo ruwa a cikin randar ta nufo ɗakin. Inda ta tadda Hajjo har sun gama gaisawa da Al'amin ɗin cikin girmamawa da mutunta juna. Duk da ba wai ya san ko ita ɗin wace ce ba ko kuma ita ta san ko shi ɗin wane ne ba. Fitowarta ya yi daidai da shigar Umman tawa ɗakin. Zama ta gefen ‘yar yaloluwar tabarmar da ke yade a gefe guda na ɗakin. Da alama nan ne wurin kwanansu. Sake gaisawa suka yi sosai cikin girmamawa har take tambayar shi mutanen gidan da wajen su Saudat da Afnan. Cikin son kau da komai yake murmusawa yana faɗin suna lafiya. Ɗan shiru ne ya biyo baya sai kuma Al'amin ɗin ya muskuta tare da sake duƙar da kanshi ƙasa ga matar da yake fata da burin ta zama surukar tashi. Sannan ya shiga cewa, Umma, na zo ne takanas domin in ba ki haƙuri a bisa dukkanin abin da suka faru. Bayan tafiyata, haƙiƙa ban ji daɗi ba ko alama. Hasali ma, dawowata nan ba da daɗewa ba na ji labarin barin ku gidan. Na san ko ma mene ne ya faru da sanya hannun mahaifiyata. Umma, na san kun yi haƙuri. Ina mai ƙara ba ku haƙuri a madadin mahaifiyata. Ki taimaka Umma, ki dawo gare mu a karo na biyu. Ina mai tabbatar miki da insha Allahu komai ya zo ƙarshe. Umma, ki taimake ni Umma, na san ba a kyauta maku a gidan nan ba. Sai dai ina iya ƙoƙarina ganin hakan ba ta faru ba. Na zo ne musamman domin in nemi yafiyarki. Sannan abu na biyu da yake tafe da ni, ina so ki taimake ni, ki ba ni auren Suhan. Na yi alƙawarin riƙe ta amana, zan tallafi rayuwarta Umma. Zan sanya ta manta da duk wani maraici da wahala da ta sha a kaf rayuwarta Umma. Tun da ya fara magana Umman ke ɗan sakin murmushi, sai dai maganar shi ta ƙarshe ya sanya gabanta rugujewa ya faɗi. Da ‘yar firgita ta canza akalar kallon da take mishi. Ba ta ce komai ba, ‘yar nisawa ta yi tana mai muskutawa, a hankali ta sauke ajiyar zuciya. Tabbas kallon shi take yi, iyakar gaskiyar shi kenan, abin da ya kawo shi kenan. Al'amin ɗin ba tun yanzu ba. Ta riga ta sani mutum ne da ba shi da ɓoye-ɓoye a rayuwar shi. Ta san za a rina, ta san hakan za ta faru ko ba daɗe ko ba jima. Na daga cikin abin da ya sanya ta bar gidan kenan, gudun faruwar hakan. Amma da yake Muhammadu daban yake a cikin mutane, tunanin shi ya sha bamban da na sauran. Tabbas ba tantama da gaske yake wannan maganar har cikin zuciyar shi. Nisawa ta yi a karon farko kenan da za ta ce wani abu tun bayan gaisawar da suka yi da shi da farko. Na ji duk bayaninka Muhammadu. Haƙiƙa na yi matuƙar farin ciki da jin wannan zancen naka. Ko ba komai, na san irin ƙoƙarin da ka yi a kanmu da kai da mahaifinka, har ma da mahaifiyar taka, babu abin da kuka yi mana. Kawai yanayi na rayuwa ne ya sanya mu canza wurin zama. To saboda haka babu abin da kuka yi mana. Maganar Suhan kuma babu abin da za ka nema wurinmu mu gaza ba ka shi. Sai dai yanzun haka akwai maganar wani a kanta. Tana can makaranta tana karatu, malaminta ne, don har ma manya sun shiga cikin al'amarin. Ba na jin ko kai idan za ka iya ba da gudunmawar ruguza wannan auren nata. Yana matuƙar son ta kuma kowa nashi yana son ta. Ka ga kai kuwa mahaifiyarka ba za ta yi na'am da wannan al'amarin naku ba. Da haka ne nake mai ba ka haƙuri.
Ka bi ta da addu'a da fatan alkhairi har abada. Ba za mu taɓa iya mance alkhairinka gare mu ba. Tunda ta fara magana shi ma kanshi yake sunkuye a ƙasa, bai taɓa jin kalaman da suka ratsa kunnuwan shi ba. Kai tsaye suka wuce zuwa cikin ƙwaƙwalwar tashi ba irin waɗannan. Umman Suhan ita ce yau take ba shi haƙuri da jaddada mishi cewa Suhan ɗin na da tsayayye. Lallai wannan al'amarin duk yanda ya kai da ɗaukar shi ƙarami ya zarce yanda yake tunani.
Ai ba daidai ba ne ai.
Umman Suhan ita ce yau take ba shi haƙuri da jaddada mishi cewa Suhan ɗin na da tsayayye. Lallai wannan al'amarin duk yanda ya kai da ɗaukar shi ƙarami ya zarce yanda yake tunani. Jikin shi har rawa yake yi, ƙarfin hali ya ce ma Umma, "Umma, ni ne na fara neman ta, ni ne farko. In ma akwai wanda ya neme ta, to bayan ni ne. Umma, ki taimaka mani." Ita ma sake girgiza kanta ta yi, "Muhammadu, ba na jin daɗin yadda kake mani magiya a kan abin da na san ka fi ƙarfin shi a gurina, sai dai sanin kanka ne cewa ba kyau nema kan nema. Umma, ni ne na fara nema. Umma, ki tambayi Dad ki ji. Ya san da maganar, ya san da zancen." Shiru ta cike da mamaki. Idan a da aka faɗa mata cewa Al'amin ɗin zai yi magiya a gaba a kan Suhan ɗin, to fa lallai ba za ta taɓa yarda ba. Kallon shi take yi da wani irin yanayi, Al'amin ɗin ba irin yaran nan ba ne mayaudara. Hasali ma ita ba ta taɓa jin an ce yau ga budurwar shi ba tunda take a rayuwarta. Balle ta ɗauka da yaudara ya zo. Al'amin yaro nutsatstse ɗan gayu mai ji da kuɗi, sarauta, ga uwa uba ilimi. Matasa da dama na fatan ina ma a ce su ne shi ɗin. Dukkanin qualities ɗin da ke tattare da Salim ta san Al'amin ya doke shi ya shanye. Sai dai ba ta fatan abin da zai sanya ta karya ma Salim ɗin da Hajiya Kaltum ɗin alƙawarin da ta ɗaukar musu. Ta sani cewa tuni Al'amin ɗin ke son Suhana, to sai dai bai furta ba. Ko da ya furta ita bata san da hakan ba. Ko da ta ji ‘yan maganganun ta ɗauka zance ne irin na mutane da yaɗa jita-jita. Shiru ɗakin ya ɗauka na wani lokaci, kowa da abin da yake saƙawa a zuciyar shi. Ganin shirun ya yi yawa ne ya sanya shi miƙewa gami da yi ma Umman sallama ya fice. Ita ma da kallon tausayawa ta shiga bin shi. Ba ta da yanda za ta yi, tana tsoron kaidin Hajiya Kubura, tana tsoron kai ɗiyarta inda za ta koma 'yar gidan jiya. Hajiya Kubura ba lafiya ba ce, duk da ba ta so a ce Al'amin ɗin ya nemi alfarma a karo na farko a duk zaman da suka yi tare ya rasa ba. Shi ma dai da ƙyar ya isa ga motar tashi, juwa yake gani da jiri. Fuskar nan ta kaɗa ta yi jazir, haka ma idanun shi. Biyu-biyu yake gani har ya kai ga shiga cikin motar, sai dai ya kasa tadawa balle ya ɗauki hanyar barin ƙauyen. Dole ne ya nemi Dad, dole ne ya koma gidan nasu. Wannan karon baya jin idan zai iya kuma haƙura. Matsalar ma ɗaya da ya ganta jiya ta ƙara kyau da wayewa, ga ilimi da ya fara ratsa ta. Haskenta ya kuma fitowa fayau. Sanyinta da nutsuwarta har yanzu suna nan tattare da ita. Kenan shi ne wanda ya ganta da shi jiya? Kenan shi ne wanda yake ƙoƙarin yi mishi juyin mulki? Ba laifin kowa ba ne sai na Bilal, ta yaya aka yi ma har hakan ta faru? Ba tare da ya yi gaggawar faɗa mishi ba. Kenan da yanzun ya rasa ta? Wani sashi na zuciyar shi ne yake sanar da cewa har yanzu ba ka rasa ta ba, kada ka sare da wuri Al'amin. Kai ba irin wanda za ka nemi yarinya mace ba ne da sunan aure ka rasa. Ashe haka matan duk da suke cewa suna son shi da aure suke ji a duk lokacin da ya ƙi sauraron su. Da ƙyar ya samu ya kunna motar ya ja ta yana mai ficewa daga ƙauyen. Hanyar Abuja ya ɗauka kai tsaye ba tare da shayin komai ba. Dad shi kaɗai ne last hope ɗin shi, wannan karan zai nemi taimako daga wajen mahaifin nashi ba tare da ya tsaya tunanin komai ba. Baya jin wannan karan idan har Hajiya Kubra za ta iya zama shamaki a gare shi wurin samun Suhan ɗin tashi a karo na biyu. Kai tsaye gida ya dosa, baya son abin da zai ɓata mishi lokaci ko alama. Har bayan da ya fakin a harabar gidan babu wanda ya gane shi sai mai gadi da ya buɗe mishi ƙofa. Ba su yi mamakin ganin Alhaji Ƙarami ɗin ba, saboda su dai sun san da wuya a ce ya ɓata a faɗin Najeriya ɗin. To sai dai mamakin su ɗaya, sabuwar motar da suka ga Al'amin ɗin a ciki. Mudi direba ya zo ya tsayar da shi da surutu.
To sai dai ganin Alhaji Ƙarami ɗin kamar yana cikin hali na sauri ko ujila ne ya sanya ya ƙyale shi har sai ya fito. Kai tsaye sashin Alhaji ya nufa cikin takun shi na sauri da ya ƙara mishi wani irin kyau da kwarjini. To sai dai Alhaji Mustapha baya gida shi da Bilal a daidai wannan lokacin. Sashin mom ɗin tashi ya nufa, lallai ya yi missing ɗinta ba kaɗan ba. Ka san ɗa da mahaifi, sai dai wannan ɗambarwar da ake ciki da ya riga ya san da ita ce Ummul aba'isin, kuma ya san suna dab da raba gari da ita. Ya sanya shi kaf fara'a da walwalar da suka yi saura a fuskar tashi gushewa. Ta gaban Mari da take duƙe tana matse mofa ya wuce. Idanunta kamar za su faɗo ƙasa, tsabar kallo. Har ba ta san lokacin da ta buɗe baki ba, cikin shaƙaƙƙiyar murya ta shiga gaida shi. To bai ma ko kula da ita ba, domin da ya kula ɗin ba na jin idan har zai iya tsayawa sauraron ta a daidai wannan lokacin. Da gudu ta kwasa ta yi sashin nasu na masu aiki. A kwance ta tadda Mama Talatu tana barcin ƙailula, tana faɗa mata ta yi bisa jiki kamar za ta karya ta, ta shiga sakin ihun murna. A firgice Mama Talatu ta farka tana cewa, "'Yar jakar uba, ke shashasha, uban meye kuma ya faru?" Bata ma kula da ashar ɗin da mahaifiyar tata ta ɗura ba, ta shiga faɗin, "Mama, wallahi Yariman matasa ya dawo. Ya Amin ɗina ya dawo, yanzun na gan shi, har gaida shi na ya kuma tsaya ya saurare ni sosai." Ita ma wani uban ihun murna ta saki, jin cewa wanda suke jira ya dawo, kuma ma wai har ya saurari ɗiyar tata. Su Mama Saude ne da suke tsakar gida suna aikace-aikacensu, ta wani ɓangaren kuma suna ‘yan gulmace-gulmacensu tsakaninsu. Da gudu suka kwasa zuwa ɗakin jin sautin ihu na tashi. Sai dai ko da suka je ba su ga wani abin a gaishe ku ba. Su fa sun fara zargin wani abu dole tsakanin Mari da Mama Talatin. Kamar akwai wata alaƙa mai ƙarfi. Sannan sun kula da Mama Talatin yanzu da yadda take cutarsa akan komai da ake bata. Ana cewa ta raba musu. Juyowa suka yi suna mai sakin tsaki, ko da suka koma ga aikin nasu. Gulmar Mama Talatu suka dasa, har ma da Mari ɗin, wanda take fitsararriya mara tarbiyya. Mama Talatu kuma tana kallon ta, ba ta tsawatar mata. Su ko jin daɗinsu suka ci gaba da yi, suna masu tsara yadda abubuwa za su ci gaba da wakana bayan dawowar Alhaji Ƙarami ɗin. Sun shirya amsar gidan, sun shirya su gaje gidan ta yadda babu wanda zai faɗa a ji a gidan bayan su. Kai tsaye ɗakin ta ya nufa da yake upstairs. Ko da ya yi sallama falon babu kowa balle ya amsa mishi. Ƙwanƙwasawa ya shiga yi, ba daɗewa ta buɗe ɗakin. Da gani ma bacci take ɗan taɓawa. Cikin mamaki ta rungume shi tana mai farin ciki ganin yaron nata ya samu sauƙi. Yana tsaye a bisa ƙafafun shi. Ɗan zame jikin shi yana mai kai zaune bisa wata haɗaɗɗiyar sofa da take ƙwalli ƙwal a cikin ɗakin. Cikin ajin da ya riga ya zama jinin jikin shi, yake gaida mom ɗin tashi. Amsawa ta shiga yi tana nuna farin cikinta. Cikin zallar nuna isa irin tata. Tambayar jikin nashi ta shiga yi yana mai amsa mata, ta kula da rashin walwala da baya yi. Sai dai ta bar hakan da ko gajiya ce da yi. "Son, ka ƙarasa part ɗinka ka yi wanka ka huta ko? Zan sanya Mari ta kawo maka abinci yanzu. Kamar na san kana hanya na sanya ta jiya ta gyara ɗakin." "No mom, ba na buƙatar komai. Kada ki aiko ta, ba na son yarinyar nan na shigar min sashina." Ya faɗa yana mai miƙewa da niyyar wucewa. "Okay, ita ce ba ka so tana shigar maka ko? Da yake ba waccan koɗaɗɗiyar ba ce ba ko?" Ta faɗa tana mai bin shi da kallo cikin matuƙar ƙulluwa. To sai dai da yake 'yar duniya ce ta ƙarshe, ba ta bari hakan ta bayyana ba a kan fuskarta. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.